Wassalamu ala ashrafin nabiyina wa imamul mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi, ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ibadunmu da addu'o'inmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya taimake mu ya kawo mana sauƙi a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya taimaki shugabanninmu da malamanmu da dukkan al'amuranmu ya sa albarka a ciki. Yau ma kamar kullum Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa ya ƙaddara za mu ci gaba da wannan shiri namu na siyasa a mahangar addinin musulunci. Kamar yadda 'yan uwa muka yi alkawari, duk ranar Alhamis ƙarfe 9 za mu rinƙa yin live a Facebook, sannan live a S Radio wanda za mu rinƙa yi, sannan kuma za a rinƙa sa shiri a Sunna TV. To wannan yasa yau Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara yau Alhamis za mu ci gaba. Daɗin abin da muka ƙara, wataƙila za mu mai da shirin awa 1, wanda yau amma za mu yi minti 30. Kuma daga ƙarshen shirin za mu ba masu sauraro dama su bugu masu ɗan ƙarin bayani da tambaya. Nambobin da za a same mu dai nambobin nan na S Radio wanda aka riga aka sani, 08099000552. Wannan ita ce namba ta farko, 08099000552. Sai kuma 09134998822. To waɗannan nambobin su za a kira mu. Mun san da yawa masu bin mu a S Radio suna ma da wannan nambobin, sai dai a ƙara tunatarwa. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna karanta wannan littafi Mubahith Jami'a min al-Kutub siyasati shar'iyyati nafi'a. Wannan shine abin da muke karanta wannan littafi. Littafi da mu silsila ce ta matbu'at ta Mu'assasatul Afaq wanda ta rubuta, kuma tun azumi muna bibiyarsa, yanzu ma za mu ci gaba da karanta shi. Wannan littafi yana magana ne akan siyasar musulunci. Don uwa, ba mu abin da ya fi addininmu na musulunci, dole mu dawo zuwa gare shi. Wallahi wannan rikita rikitar duniya da bin turawan yamma ɗin nan, za mu yi asara biyu, mu rasa duniya, mu rasa kiyama. Don haka duk wanda yake son, man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allahi thawabad dunya wal akhirah. Allah ya ce duk wanda yake son ladan duniya, duk wanda yake so ya more a duniya, ya ji daɗi a duniya, to me na sakarci? Allah duniyar da lahirar duk a hannunsa take. Sai ce Allah yana da duniya da lahira. To dan me zaka damu? Dan haka kawai malam dan uwa, ka ba Allah domin ka samu duniya da lahira. Wallahi duk wanda ya bi wani ba Allah ba, to wallahi zai rasa duniya ya rasa lahira. Ya shiga duniya, ya yi wa duniya shiga kurtun kadangare, shantun kadangare kenan. Ya fito fit, ya wuce wuta fit, ga wahalar masara da tsadar rayuwa a duniya, kuma ya je ya faɗa kiyama. Allah ya kiyashe mu. Wannan dalili ne muke jawo kanmu da ƴan uwa mu dawo kan addinin musulunci. Za mu tashi yau a shafi na 46, al-mabhathu thalis, mabhasi na uku, wanda aka yi shi a littafin Nuwabul Khalifa, waɗanda za su taimaka wa shugaba wa wulatuhu da gwamnoninsa, wa kaifiyatu taqlidul wuzara, da ya a musulunci ake naɗa minista ko kwamishina ko kuma advisor, wal ahkamul muta'alliqatu biha, da kuma hukunce-hukuncen da suka rataye a kansu. Malam ya ce wa fihi khamsatu matalib, akwai matsalab guda biyar. Malam, me muke nema a wajen turawa? Komai muna da su, a wajen mu ma suka saci wani abu. Haka tsana kana faman shirme, kana wahalar da kanka a wajen turawan yamma wanda ba su gama da matsalolinsu na duniya da na addininsu ba. Yanzu wannan malaman musulunci za su yi magana su waye mataimakan shugabanni, su waye ake naɗa gwamnoni da ciyamomi da kansiloli, su waye ake naɗa ministoci da masu ba da shawara da kwamishinoni, me hukunce-hukunce su a musulunci. Kakkawai a naɗa ka kwamishina ko a naɗa ka minista Ko a naɗa ka wani gwamna ko ciyaman, wai ka je kawai kawai ka tafi ne ka ji daɗin duniya. A'a, musulunci ya san da kai kuma ya ɗora ma abin da ya kamata kai. Kuma kai a matsayinka na shugaba, na gwamna ko na shugaban ƙasa, musulunci ya nuna ma suwa za ka zaɓa, suwa za ka ɗora. In ka sake ka saɓa wannan, to kai ma abin tambaya ne a wajen Allah. Malam, Allah madaukakin sarki bai ban mu ba kawai fa haka kara zube. Wallahi Allah bai halicci sammai da ƙasai ne, wa ma khalaqana samawati wal ard wa ma bainahuma la'ib. Allah madaukakin sarki bai karanci sammai da ƙasai ba kawai dan wasa. A'a, akwai manufa. Naka duk inda ka samu kanka, Allah ya san me yake nufi da kai. Sai sa malam ya ce al-matlabul awwal, matlabi na farko a wannan babi, nuwabul khalifa, suwaye mataimakan shugaba. Malam ya ce wa iza tamahhada ma wasafnahu min ahkamil imamati, idan har abin da muka siffanta na hukunce-hukuncen shugabanci ya samu gindin zama, aka samu shugaba adali, aka samu shugaba mai amana, aka samu shugaba mai tsoron Allah, aka samu shugaba jajirtacce mai ƙarfin lafiya, mai jini a jika, wa umumu nazariha, da kuma dukkan wani abin da ya shafi duba zuwa shugabancinta, fi masalihil milla, wanda yake duba aka duk abin da yake maslahar addini ya karewa mutane, wa tadbiril umma, da gudanar da al'umma yanda za su ji daɗi su samu kwanciyar hankali. Wannan shine abin da muka gabatar a baya. Shugaba babban abin da yake kansa shine kare addinin musulunci da kuma tabbatar wa al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali da adalci a tsakaninsu. Wannan shine mafi girman shugaba. Kowa dai ya ji yadda kotun West Africa, ECOWAS, wai take cewa dokar da in ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka yi ɓatanci amma hukunci kaza, wai ta kira wannan da ƙauyanci, ta kira wannan da rashin ci gaba, ta kira ya kamata jihohi da suka yi wannan dokar su canza. Ku duba da Allah, wai Garbi Ifriqiya, wai wannan West Africa, wai ECOWAS, wa'annan daƙiƙan. Mu akwai abin da ya fi mu, ina ruwanmu da wata ECOWAS da kai United Nation ma, Majalisar Ɗinkin Duniya, akan abin da ya shafi manzo Allah, ina ruwanmu da shi ita? Baradana wasu banzaye, wasu wai wasu baradana, wasu shashashu, wai ECOWAS. Ina ruwanmu da wata ECOWAS? Madalla da Nijar ma da Burkina Faso da suka fita. Allah kawo mana mu ma shugabannin da za su yi fatali da wannan. In dai wannan shine, ban ga amfanin zama a wata ECOWAS ba. Me wannan ECOWAS? Manzon mu sallallahu alaihi wasallam, taɓa manzon Allah, wannan no-go area ne wallahi, sai dai mu mutu, ba wanda ya isa taɓa manzon Allah mu ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan in kuka taɓa wannan, ko gwamnoni suka nemi su taɓa wannan, wallahi su sani wannan red line ne. Duk wanda ya shirya shi, wallahi za mu bar rayuwarmu akan wannan. Babu wani wanda zai taɓa mana manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Duniya da 'ya'yanmu da dukiyarmu ba ta da wani amfani a wajenmu matuƙar za a taɓa manzan Allah mu zura ido. Babu wani abu mai amfani, gara gobe mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Mai amfanin zaman duniya? To kai shugaba ma abin da aka naɗa ka ai dan ka karewa mutane addinin su shine na farko, ka kare musu zaman lafiyarsu, ka kare musu kwanciyar hankalinsu. Wannan shine abu na farko da aka naɗa ka a matsayinka na shugaba. Sannan kuma da gudanar da al'umma. To in an samu wannan, in an samu al'umma da suka zamanto sun samu wannan, to abin da yake ga shugaba, in muka samu wannan, fa izastaqarra aqduha lil imami, idan aka tabbatar da shugabanci ga shugaba saboda waɗannan abubuwan sun tabbata, in qasama ma sadara anhu min wilayatil hulafa'ihi arba'atu aqsami. To abin da aka samu daga wajen shi shine abubuwan na wanda zai biyo daga wajen shi na shugabancin da za su hulafa'ihi, waɗanda za su zamanto cewa sun wakilce shi a sauran mulki, gudanar da mulki. To ɓangarori guda huɗu ne. Idan aka zaɓe ka shugaban ƙasa, ko aka zaɓe ka gwamna, ko aka zaɓe ka wani mai abubuwa, to waɗannan abubuwan guda huɗu su ya kamata ka kula, su ya kamata ka tsaya ka bi, su ya kamata ka yi duk abin da za ka yi domin tabbatarwa da mutane. Waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata mutum ya yi matuƙar aka zaɓe ka shugaba.
Tunda a matsayinka na shugaba ba za ka iya gudanarwa da al'umma dukkan waɗannan abubuwa ba. Ka ce kai ne shugaba, kai ne kwamishina, kai ne minista, kai ne alƙali, kai ne ɗan majalisa, kai ne shugaban rabanu, kai ne menene, wannan ba zai yiwu ba. To ganin wannan ba zai yiwu ba ɗin, to shi yasa aka ce sai ka naɗa waɗanda za su taimaka ma. Alƙismul awwal, ɓangaro na farko, man takunu wilayatuhu amma fil a'malil amma wa hum alwuzara. Akwai waɗanda shugabancin da zaka naɗa su gamamman shugabanci ne wajen ayyukan da ya haɗa komai da komai. Waɗannan su ne ministoci ko kwamishinoni ko advisors. In na baka commissioner of education, ka zama commissioner ko ka zama minister of education ko justice ko iktisad, to na baka dukkan abin da ya shafi wannan ministry ɗin ko wannan ɓangaren, na baka shi ka gudanar kamar ni 100% da ijtihadinka, domin a matsayinka na wazir, a matsayinka na minista, za ka wakilci shugaba a dukkan gudanar da wannan ma'aikatar, a duk abin da za ka yi wajen tafiyar da wannan ma'aikatar. Wal qismu sani, ɓangare na biyu, man takunu wilayatuhu amma fi a'malin khassa, wanda wilayarsa, shugabancinsa ya game komai da komai a wani aiki na musamman da shugaba ya bashi. Wa hum umara'ul aqalim wal buldan, sune shugabannin yanki yanki da garuruka. Wannan za mu ɗauke su a yau, su ne shugabannin gwamnoni, su ne ciyamomi, su ne kansiloli. Waɗannan akwai waɗanda za ka naɗa su yi ma wannan aikin. Wal qismu salis, ismi na uku, man takunu wilayatuhu khassa fil a'malil amma, akwai wanda keɓantaccen shugabancinsa ya keɓanta a wani aiki, a wani gurbi na musamman, amma a cikin ayyukan da suka haɗa komai da komai wanda ya shafi wannan ɓangaren. Wa hum ka qadil quda, kamar alƙalin alƙalai, wa naqibul jiyush, da wanda zai monitoring, zai rinka shugaba kula da sojoji, wa hamid thughur, da wanda zai rinka kula masu kare ƙasar musulunci da garuruka da boda, wa mustawfil kharaj wal jabi sadaqat, da wanda yake fitar da haraji, revenue, daga hannun mutane, shugaba, wa jabi sadaqat, da wanda yake amso sadakoki da tabarru'at da zakka a hannun mutane. Li'anna kulla wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su, maqsurun ala nazarin khas fi jami'il a'mal, an taƙaice aikinsa ya duba a wani ɓangare sananne, wanda a cikin wannan ɓangaren duk wani aiki da zai yi, abin da ya fi gudanarwa, to shi zai gudanar. Idan na zo na dole a matsayina na gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban al'umma, zan naɗa alƙalin alƙalai, chief of justice, zan naɗa wanda zai kula mun da dukkan wani aiki da alƙalai suke, ya tabbatar wannan aikin da suke sun bi ƙa'ida, sun yi adalci. Wannan su ne wakili na da zai mun duba zuwa duk abin da za a yi na kotuna da duk abin da za a yi na shari'o'i, an yi su akan adalci, an yi su akan abin da ya cancanta, an yi su akan abin da ya dace. Sannan akwai shugabanni na sojoji, commander commander, general general, GOC GOC, chief of army staff, chief of naval staff, chief of kaza da kaza, air force. Duk waɗannan su kuma za su kula. Nan na ba su wannan ɓangaren, to duk abin da yake ciki su za su kula mu. A matsayinka na shugaba, akwai wanda suke kula da iyakoki, wa yake shiga, wa yake fita. Akwai wanda suke kula da kuɗin shiga na al'umma. Akwai wanda suke tara zakka da sadakoki. To kowa da aikinsa. Kuma za mu ji duk waɗannan abubuwa na gwamnati wanda musulunci kowa ya faɗi siffofi wa za ka zaɓa, kuma an zaɓe ka, a matsayin wanda aka zaɓe ka aka baka wannan amanar, me ya kamata ka yi? Wal qismur rabi, ɓangare na huɗu, man takunu wilayatuhu khassa fil a'malil khassa. Akwai wanda shugabancinsa keɓantacce ne, na musamman ne akan wasu aiki, kuma ayyukan ma keɓantattu ne na musamman da zai ma shugaba. Wa hum ka qadi balad, kaman aka ce kuma wannan alƙalin wannan garin ne, alƙalin kotun ƙoli, alƙalin kotun Kano, alƙalin kotun magistrate 1, magistrate ko shari'a court of appeal ko court of, duk waɗannan akwai alƙalai. Su kuma wannan aikinka na musamman ne, wannan alƙalancin da aka baka na gari ko na kotun kaza, kai kuma kai zaka kulawa shugaba Wajen tafiyar da shi ta hanyar adalci. Au ikilim, ko kuma a baka ma ikilimi guda, ɓangare yanki guda, a ce kai ne na Kano, ko kai ne na North West, arewa maso gabas, ko kai ne arewa maso kudu, ko kai ne arewa maso yamma. Wa mustawfil kharajihi, da kuma wanda za a ce gari kaza ko kuma za ku fito da harajinsa, da kuma wanda wajabi sadaqatihi, da za a ce a garin kaza, a Bichi ko a Kano ko a Ƙaraye, wane kai ne shugaban da zaka tattaro mana, bayan kuma akwai shugaba na gabaki ɗaya. Wa hami sagrihi, ko kuma a ce a gefen garinmu ta ɓangaren shigowa ga ƙasa ko shigowa jiha ta ɓangare kaza, wane da wane su za su kula da shi. Au naqibu jundun, ko kuma wanda zai kula da wasu garuruka, ko wasu wanda zai kula da wani sojoji na wasu bataliya ko tabariki guda ɗaya banda na gabaki ɗaya. Li'anna kulla wahidin minhum, duk wani ɗaya daga cikin su, khasun nazari makhsusul amal, an keɓance shi yayi duba zuwa wani abu na musamman, sannan kuma yana da wani aiki keɓantacce, shi ba ruwan shi da komai. Wannan kotun da aka bashi ba ruwan shi da komai, wannan garin da aka ya kula ba ruwan shi da komai, yan yanki kaza da zai amso harajinsa ba ruwan shi da komai, tattara zakkai yan gari kaza ba ruwan shi da komai, kare bodan mu tsakanin mu da jiha kaza ko ƙasa kaza, ko kuma kula da bariki kaza ko sojoji kaza ko yan sanda kaza. Wannan su ne ayyukansu. To waɗannan abubuwa shugaba ake so ya kula da su, kuma za mu ɗauke su ɗaiɗai da ɗaiɗai mu bayanin su. Gwamnatin musulunci ba abin da ta rage, duk wani aiki kenan a ce a matsayina na gwamna, a matsayina na shugaban ƙasa, a matsayina na ciyaman, duk wanda zan naɗa su taimaka min, in dai ikon naɗa su a hannunka yake, to ga abubuwa yanzu za mu bi dalla-dalla su waye kamata ka naɗa. Malam, ba magana ce ta 'yan jam'iyya ba kawai, ko ka ce ma 'yan jam'iyyar naka kake, to amma 'yan jam'iyyar sun cancanta. Magana ce ba magana ce ba ta abokan da muka yi karatu tare da su, ba magana ce ba wanda suka yi sponsoring ɗina na zama shugaba, ba magana ce su wane sun taimaka mun ba. Wallahi wannan magana a musulunci duk tafi ƙarfin wannan. Magana ce ta wa suka cancanta. Shi yasa jam'iyyun siyasar ai suke haɗa dukkan mutanen da suka cancanta. Ba wata jam'iyya ta siyasa wadda bai kamata ba sai ta haɗa da ƙwararru ta kowane ɓangare, yadda kafin ma ka zama gwamna, kafin ma ka zama shugaban ƙasa, kafin ma ka zama ciyaman, kafin ma ka zama wani, ka tanadi mutanen da kake tunani za su riƙe ma al'umma. Fiyayyen masanin harkar soja ka san wane ne wanda zai taimake ka, alƙalai su waye za su taimake ka wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Shi yasa ta 'yan majalisun da za a zaɓo ya kamata jam'iyya ta fitar da ƙwararrun 'yan majalisa, ta yi la'akari 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha a Kano ba kowane kare da doki ya fito ba, a'a, mu raba takhasusat ɗin majalisa kaza, mu samu ƙwararrun likitoci wanda za su ba mu shawarwari da shugabancin kwamitin likitoci, mu samu ƙwararrun masu tsaro, mu samu ƙwararrun kaza, wato waɗanda in suka zo aikin an san aikin na wane ne. To amma a demokaradiyyar mu ta yau haka muke? Wallahi duk ba haka muke ba. Kawai kowa aka samu, kowane kare da doki, ai ya ba mu gudunmuwa. Ai duk local government ta kawo kwamishinoni za a naɗa su, kowanne suka kawo bara gurbi bai san komai ba, a ɗauki mutumin da ya karanta agric noma, ko ma bai karatun komai ba, sai ka kai shi wani ɓangaren daban, ya je bai san komai ba, daman shi ya san abin da aka kai shi, kawai ɗan samu wani abu ne na cefane. Haka majalisar ƙasa ya tafi rep, a ɗauki mutumin da tun da yake a duniya wataƙila education ya karanta, malamin makaranta ne, a sashin ya shi cikin kwamitin tsaro, shine ma ciyaman na kwamitin tsaro. Shikenan bai san komai ba, daman shi kansa ya san can ɗin da ya je kawai ya je ne ya ɗan samu wani abu. Don haka rabon ciyamomin kwamishinonin, ciyamomin kwamitoci, rabon menene ana yi ne da wane nawa ne, bari in kai ka can ka ɗan samo wani abu, shikenan. La ilaha illallah. Ya sa ai wannan rashin ɗaukar shugabanci da mahimmanci ya isa. Malam, shugabanci amana ce, shugabanci mas'uliya ce duniya da lahira. Ba wai kawai ka zaɓo duk wanda za ka zaɓa, harka ce ta samun duniya ba.
Ba bai wani riƙa min wannan, ko baka iya komai kai, ai ba wanda ya kawai je ka a ɗanyi dai a tattaro dai a gama. In ka ga wani shugaban yana wakiltar wani, wallahi za ka yi mamaki. Ashe kenan yanzu za mu bi matsalab na farko, mun ga waɗanda suke taimakon shugabanni, ministocin shi, kwamishinonin shi in gwamna ne, kansilolin shi da 'yan majalisa da sauransu. Mun ga waɗanda za su yi aiki na shugabanni na garuruka wanda za su kula. Mun ga waɗanda suke alƙalai, kula da alƙalai, kula da sojoji, kula da 'yan sanda, kula da ku. Mun ga waɗanda su za su aikin a kotuna kaza, a garuruka kaza, a waje kaza. Duk wannan shugaba ya zama very da ya zama da jiddan mai bincike wajen haɗa su. Wallahi ko tenuwa kai ɗaya ta mai kyau kai tafiyar ka, kawai ne ya dame ka. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair. Masu gaskiya, ku tsaya ku yi gaskiya, duk abin da zai same ku ka kuji wani abu. Wannan hargidan in baka, in kana da gaskiya ba a yi da kai, to kai gaskiya a ƙi da kai. Sai me? Fa sai alamul ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibu. Dole wanda za su tsaya, wanda suke neman lahira. Kuma kullum fa ina faɗa wannan magana fa, kai ɗan duniya da Allah ya haƙuri, ba da kai nake ba, ka je kai ta duniyarka. Wannan maganar ne da nake yi, waɗanda suka ɗauki harkan mulki da shugabanci don su samu aljanna nake magana da su. Kai ɗan buɗa da fantamawa ka me da wuƙar, ba ruwana da kai, je kai ta buɗa ka kai ta duniyarka, mu gani ina za ka kai. Muna neman waɗanda a da gaske so suke su dace da yardar Allah, su taimaka al'umma, don su muke wannan magana. To sai ce al-matlab thani. To ana ta nuna mun lokaci yayi na ɗaga waya, to wannan zai bayu dole tunda matsalabul awwal kawai muka yi, in muka zo sati mai zuwa he mai matsalabul sani. Ina ganin mu tafi a hankali din, kuma za mu fara ɗaga waya. Kuma idan muka ɗaga waya ina magana cewa da Allah a yi direct a faɗi abin da yake ciki, kada a zo a ɗaukan mata wani lakca ta musamman tunda ba mu da lokaci. To in an bugo waya ɗin sai a mun magana kawai sai in ɗaga. Masu kira za su iya kira 08099000552 ko 09134998822. Allah ya ba mu iko. To waɗannan su ne abubuwan da muka tabbatar. In muka zo za mu tashi al-matlab thani, matsalabi na biyu shine taqlidul wuzara. Ya ma ake zama minista, ya ake zama kwamishina, ya ake zama mai ba da shawara, mustashar na shugaba. Wannan ita ce wizara, domin wizara za ta iya ɗaukar daga ministry na ƙasa ko ministry na jiha. Wizara za ta iya ɗaukar kwamishina, za ta iya ɗaukar minista, za ta iya ɗaukar koma mai ba da shawara da abubuwan da za a yi. To duk wannan yana ɗauka. Shi yasa malam ya ce alwazaratu ala darbaini. Alwazara a ba mutum minista ko a bashi kwamishina ko a bashi wani abu, to ɓangare guda biyu ne. Wazaratu tafwidin, wazaratu tanfidin. Akwai ministirin da za a ba wani, shi ministan ko shi kwamishina an fawwala mishi ne ya je ya yi duk abin da yake ga dama, kamar wanda aka ce min minista ne na agaric, minista ne na kaza, minista ne, kwamishina ne na kaza. Wannan an fawwala mishi ya je da ijtihadinsa da ƙoƙarinsa, ya zo da abubuwa, kawai sai dai yawa shugaba bayani. Akwai wazaratu tanfiz, akwai kuma kwamishinoni da shugabannin da aka ba su sun zartar da wani abu da shugaba ya umarce su. Je ka sanar da kaza, je ka yi mun kaza, je ka yi kaza. Wato wannan shi zai je abin da aka umarce shi ya yi, shi zai yi. Shi yasa malam ya ce wa fa amma wazaratu tafwidun, idan aka ba mutum kwamishina ko minista aka fawwala mishi dukkan waɗannan ababen, an yastawzira imamu man yufawwidu ilayhi tadbira al-umuri bi ra'ayihi. Shine idan shugaba zai sa wani ya zama minista ko ya zama kwamishina Ya fawwala mishi gudanar da al'amura da ra'ayin shi shi karan kansa. Je kai ne commissioner of education, je kai ne minister of justice, kai ne zaka je ka gudanar da al'amarin al'umma da ijtihadinka da ka'idojin aiki da abin da kake gani maslaha ne, ko da ba dukkan wani abu ba sai abin da shugaba ya ce i kaza ko bar kaza. Wa imda'aha ala ijtihadihi, ya zartar da wannan akan ijtihadinsa. Walaysa yamtani'u jawazu hadhihi wazara, ya ce ba abin da zai hana a samu minista da za a tabbatar da shi akan wannan. Qala Allah ta'ala hikayatan annabihi Musa alaihi salatu wassalam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da yake hakaito labarin annabinsa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce waje alli waziran min ahli, ya Allah ka sanya mu in samu waziri daga ahalina, Haruna akhi, wanda zai zama Harun, annabi Harun ɗan uwana, wanda shaƙiƙinsa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ushdud bihi azri, ya Allah ka ƙarfafe ni da shi. Wa ashriku fi amri, kuma ka yi musharaka da shi a cikin al'amarina, shi ma ya zama annabi, ya zama mursali. Malam ya ce fa iza jaza zalika fi nubuwati, in haka ya halatta a yi a cikin annabta, kana fil imamati ajwas, to ya zamanto a matsayinka na shugaba ka wakilta wanda zai zama wazirinka, to ya fi ƙarfafa ma ya halatta. Wa yu'tabaru fi taqlidi hazil wuzara, wanda za a bashi ana duba da wanda za a naɗa shi wannan shugabancin shurutul imama, to shi ma sai ya cika sharuɗan shugabancin can. Illa nasab, sai dai nasaba, ba za a ce wai nasabarsa ba ɗan Quraishu sai Quraishu ko sai nasabar kaza ko mai nasaba wahdahu, a'a nasaba ce ba za a kalla ba, amma duk sharaɗan ilimi da amana da ƙarfin jiki da muka faɗa a shugabanni sai ya cika. Da haka ba za ka zo ka samu wani tagajan tagajan ba wanda bai da ƙarfin ilimi akan abin da aka bashi, ka bashi irin wannan wuzara. Li'annahu mufdil ara'i wa munaffizul ijtihad, dan haka domin yana gudanar da ra'ayoyinsa kuma yana zartar da abin da ijtihadinsa ƙoƙarin sa ya kai, faktada an yakuna ala sifatil mujtahidin, dan haka wannan sai hukunta dole ya zama a siffar mujtahidai, sai ya kai makura wajen ilimi, wajen sanin abin da aka ɗora mishi, wajen amana, wajen sanin ya kamata. Ba kowane biri da doki ba ake ɗaukowa a ce minista ne shi ko kwamishina ne shi, dole sai an bi sharaɗai. Kuma ina ganin lokaci, an ce mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Sati mai zuwa insha Allahu za mu ci gaba daga wannan, suwaye za su zama ministoci, suwaye za su zama kwamishinoni, suwaye za su zama shugabannin al'umma, domin mu san cewa abin aiki ne. Ba kawai ka jawo ɗan ajinku ba, ba ka jawo abokinka ba, ba ka jawo ɗan makarantarku ba, ba ka jawo ɗan garinku ba, ba ka jawo ɗan unguwarku ba, ba ka jawo wanda ya baka kuɗi ka ci mulki ba, ba ka jawo wanda ya kamfen tare da kai ba, a'a, wanda ya cancanta. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.